Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija, wanda marubuciya Khadija Nina ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka aka sha biki cikin farin ciki da annishuwa, saɓanin amarya da babbar ƙawarta. Zuwa dare ba mutane ba su da yawa sosai sai 'yan tsiraru masu kai amarya. Dare ya yi bayan an shirya amarya cikin wasu tsadaddun shadda gizna fara ta sha ɗinkin duwatsu. Sun yi matuƙar amsar farar shaddar, ɗinkin ya yi kyau sosai. Doguwar riga ce, rigar ta amshe ta sosai, ba ƙaramin kyau Dija ta yi ba, duk rashin walwalarta. Takalma da 'yar ƙaramar jaka da wani ƙaton mayafi duk ja ne bayan ta sha ɗaurin ɗankwali. Aka yafa mata mayafin har fuskarta ba a gani. Gurin su Momi aka kai ta, ta sha nasiha sosai. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin Momi, kuka take kamar ta shiɗe. Haka aka ja ta sai gidan mijinta. Allah sarki Dija, abin tausayi. Bayan kowa ya watse sai ita kawai akan gado. Fadila ma da kuka suka rabu da ƙyar. Kuka take har yanzu, daga ta ji motsi sai gabanta ya faɗi. Ta kuma shiga ruɗani, ita a tunaninta Abuja za a da ita, amma ta ga saɓanin hakan. To ko dai kwana 2 za su yi a nan Kano ɗin kafin nan su wuce Abuja. Tana cikin tunani ta ji an murɗe ƙofar, kamar ta saki fitsari ko ta tashi ta antaya da gudu take ji. Salama ta ji an yi da muryar da ta sani, amma bata taɓa zaton jin ta a nan gidan ba da kuma ɗakinta ba. Ruɗanin da ta shiga ya sa ta kasa amsa sallamar. Karo na biyu aka sake maimaita sallamar tare da shigowa gaba ɗaya. Da mayafi ta hango shi cak, kukanta ya tsaya lokaci ɗaya, ta wurgi da mayafin da take sanye. Miƙewa ta tsaye akan gadon kafin ta sauko ƙasa. Kallonta kawai yake ita daga bakin ƙofar bai ƙaraso ba, har ya san tunda ya san sarai za a yi hakan, don haka bai yi mamakin ganin irin ruɗanin da ta shiga ba. Takowa yake a hankali, ita kuwa ta shiga ja da baya. Bakinta na son furta wani abu amma ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Da ƙyar ta iya furta, "Dr. Kabir, me ya kawo ka nan?" Murmushi ya fara takowa yana nufar inda take. Fara ja da baya tai tana girgiza, tana girgiza, hawaye na zuba a idonta. "Don Allah ka fita. Kar ka taɓa ni, kar ka janyo min wata masifar. Ka riga ka sani a yanzu ni matar aure ce, me yasa za ka zo har nan ɗakina?" Ba ta daina yin baya-baya ba, haka shi ma bai daina binta ba, sai da ta ji ta kai ƙarshen bangon tukunna. Ganin ya kai dab da ita ya sa ta daddage da shirin yin wata irin ƙara, da sauri ya sa hannu ya toshe mata baki. Sai mutsu-mutsu take da ƙoƙarin samun hannun nashi ta ciza, amma bata samu damar hakan ba. Murmushi ya mata har yanzu hannunsa a bakinta. Ita kuwa ido waje take kallonsa don wani tsoronsa take ji a yanzu, ko dai kashe ta zai yi ne saboda bata aure shi ba. Maganar shi ce ta katse mata tunani, "Ke yanzu da na bar ki ihu za ki saka?" Da sauri ta girgiza kai alamar a'a. Wani murmushin yayi ya ce, "To ni ne mijin naki, ba Khalid. Ba Khalid ba. Kin manta me na ce da ke ne kwanaki? Da na ce ni ne mijinki, ke ce matata. Ba za ki auri kowa ba sai ni." Ita dai bata yarda ba, ta ya ma hakan za ta faru bayan ita ta san abbanta Khalid ya ba ma ita. Sauke hannunsa ya yi akan bakinta. Ɗan matsawa ya daga kusa da ita ya juya baya yana faɗin, "Kar ki yi mamaki da hukuncin Ubangiji. Ganina da kika yi a matsayin mijinki ba wanda kika zata Khalid ɗin ba. Dija, duk da na san ba kya so na, a haka na ji ni kuma na gani, na nemi aurenki. Kada ki ɗauke ni maƙiyi ko kuma wanda bai yi miki adalci a rayuwarki ba." Ita dai jin sa kawai take yi don har yanzu bata yarda da shi ba. Ƙoƙarin samun hanyar guduwa take don kar ya ja mata wata matsalar daban. "Dija, na miki alƙawarin wata rana da kanki za ki furta min ina son ka. Kabir, so mai tsanani sanda." Bai ƙarasa abin da zai faɗa ba ya ga Dija ta kwasa da gudu ta wuce shi kamar walƙiya. Daidai ƙofa ta kai ta ja hannun ƙofar da niyyar ta buɗe ta fita, amma ta ji ƙofar a kulle. Ta ci sa'a akwai mukulli ba a zare shi ba, da sauri ta shiga ƙoƙarin buɗe key ɗin hannun. Hannunta sai rawa yake yi don tsananin tsoro, wajen buɗe key ɗin bata sani ba ta zare shi ya fita. Ƙoƙarin sakawa take ta ji an dafa kafaɗarta tare da jiyo ta da ƙarfi. "Wayyo momina."
Bata ƙarasa ba ya saurin saka bakin shi cikin nata, da zafi-zafi yake tsotsar leɓɓanta. Ita kuwa sai mutsu-mutsu take tare da kuka. Tun tana ƙoƙarin ƙwace kanta har jikinta ya sanyi ta sadaukar. Sai da ya ji ta yi laushi shi ma ya fara fita hayyacinsa sannan ya sake ta. A hankali yana mata wani irin kallo. Ita kuwa a tsorace take da shi sai mai da numfashi take tana kallon shi kamar yadda shi ma kallon nata yake. Sai da ya dawo daidai tukunna ya kamo hannunta. Nan fa ta saka kuka tana turjewa. Ganin za ta ɓata mishi lokaci ya sa ya ɗauke ta cak kamar 'yar bebi. Bai sauke ta ko'ina ba sai bakin gado. Ya zaunar da ita ya kuma riƙe ta yadda sosai. Yadda ko ta yi niyyar guduwa ko tashi ba za ta iya ba. Dija, please ki bani hankalinki. Ki saurare ni. Ita kuwa kuka kawai take har yanzu. Sakin hannunta ɗaya ya kama haɓarta da ɗayan hannun ya jiyo fuskarta zuwa kallonsa. Dija, wallahi ni ne mijinki. Nan kuma gidana ne. Na roƙe ki ki yi shiru ki saurare ni, Dija. Ta daina kukan sai hawayen da suka kasa daina bin fuskarta. Wasu bisa wasu. Ta kuma tsire shi da ido. Sakin ta yi gaba ɗaya wannan karon ko motsi ma ba ta yi ba. Zaro wayar shi ya ɗaga aljihun rigarsa na gaba. Shiga ya cikin gallery ɗin wayar ya miƙa mata, kalla ki ga shaidar picture ɗin lokacin ɗaurin aure ne. Amsa ta ba gardama don kawar da shakkun da ke zuciyarta. Tabbas gashi nan a ƙofar gidansu picture ne da yawa na alamun taron biki. Bayan ta kai ƙarshen picture ɗin, ya sake amsar wayar ya shiga bidiyo ya danna wani ɗaya daga ciki. Ya miƙa mata, nan ma karɓa ta yi, lokacin ɗaurin aure ne. Ga maroƙa sai sanarwa suke ta ko'ina bayan an sha ɗaura aure. Suna nanatawa suke an ɗaura, sai daɗa nanatawa suke an ɗaura auren Kabir Ilyas da amaryarsa mai suna Khadija Ibrahim. Da sauri ta jefar da wayar a kan gado, wani sabon kuka ne ya ƙwace mata. Haba Kabir, me yasa ka min haka? Duk da shi ma Khalid ɗin ba son sa nake ba, amma gwara shi sau dubu da kai. Wani irin kallo ya mata idon shi jajir. Dija, ni kike ce ma gwara wani can daban a kaina a matsayinki na matata? Iye? Eh, na faɗa kuma zan sake faɗa. Idan buƙatar hakan ta tashi, ka san komai game da ni. Da wane ido kake son na kalle ka har mu yi zaman aure, bayan kuma ka san ba na son ka? Tukunna ma abin da nake so na sani shine ta ya aka yi auren ya dawo kanka? Ba za ki ji ba, idan ma kin ji, me za ki yi? Kuka kawai ta saka. Bata sake cewa da shi komai ba, ta koma can ƙarshen gado ta takure. Ya so ya je ya rarrashe ta amma ya san ko ya yi hakan ba za ta saurare shi, hakan ya sa ya ƙyale ta. Fita ya dawo hannunsa ɗauke da ledar gasasshiyar kaza da fresh milk da cup glass biyu har da plate ɗaya. Zama ya ƙasa ya fito kazar daga leda sai da ya daidaita komai. Ya juyo ya kalle ta, ita ma shi ɗin take kallo. Bata ankara ba ya juyo da sauri ta ɗauke idonta da suke cike da ƙwalla. Ɗan murmushi ya Dija, ki sako mu ci. Bata amsa mai ba. Duk da bala'in yunwar da take ji kamar mai ji ta yi kamar ba ta ji. Karo na biyu ya sake kiran sunanta bata amsa ba kuma bata motsa daga inda take ba. Miƙewa ya je inda take, ita kuwa sai harara take bin shi da ita. Bai damu ba. Sunkuyawa ya ɗauko ta cak. Sai nuƙu-nuƙu take na ƙwatar kanta, ta kasa. Sai gurin abincin ya ajiye ta. Ƙoƙarin miƙewa ta yi ya mata riƙo ba na wasa ba. A'a Dija. Ganin ba alamar wasa a idon shi ya sa ta nutsu guri ɗaya kamar munafuka. Fara ci ya ci ita ma ta ci ta ƙi. Cin abinsa ya sai da ya ji ya ƙoshi tukunna ya tashi ya shiga toilet ya wanko hannuwansa. Ya fito ya kalle ta. Tana nan yadda ya bar ta. Murmushi ya sakar mata, ita kuwa ta biyar mai da harara. Zan je na dawo, ki tabbatar kin ci abincin nan fa. Muddin na dawo baki ci ba to sai na miki ta ƙarfi kin cinye shi tas. Zaro idanuwa ta yi alamar jin tsoro. I, ina mai tabbatar miki da haka. Yana kaiwa nan ya fice, da gudu ta tashi ta kullo ƙofar ta dawo ta zauna, ta ci abincinta. Rabonta da abincin girki har ta manta. Yau ma ji take dan bata ci ba, bacci ma ba za ta iya ba. Sai da ta gama ta wanko hannunta ta tattare kayan waje ɗaya. Ta sauya kayan jikinta zuwa na bacci ta ja bargo ta kwanta. Kwantawar ta ke da wuya ta ji an murɗe hannun ƙofar ƙut. Ƙuri ta da ido gani take zai iya shigowa yanzu duk da ta kulle ƙofar. Kiran sunanta ya yi a hankali bata amsa ba. Can an jima ta ji shiru. Sannan hankalinta ya kwanta ta yi ajiyar zuciya.
Tunani na soma yi a hankali sai kuma kukan da ya biyo baya. Shi kuwa angon ganin ta kulle ƙofar kuma ya tabbatar ba buɗewa za ta yi ba, ya sa ya koma ɗakin shi ya kwanta. Gudun kar ya tsananta bugun ƙofar Gimbiyar tashi ta ji ta musu wata fassarar daban. Ƙwarai ya so ya kwana da abin ƙaunar tashi Dija, amma hakan bai samu ba. Tsaki ya ja sai juyi yake yi da ƙyar bacci ɓarawo ya sace shi. Kiran sallar farko akan kunnuwan su Dija da Kabir. Tashi ya shiga toilet ya wanka ya ɗauro alwala ya fito. Sashin Nabila ya nufa ya tashe ta. Bai bi ta kan Dija ba, kawai masallaci ya wuce abin shi. Ita kuwa Dija, ita ma wanka ta tukuna ta yi alwala, ta shimfiɗa sallaya, ta gabatar da raka'atanin fajr sannan ta yi sallar asuba. Ko da ta ida bata koma bacci ba, lazumi ta yi kafin ta fara karatun Alƙur'ani. Cikin kai surorin da ta haddace, sai da rana ta fito tukuna ta tashi ta sake sheƙa wani sabon wankan. Ta fito ta shafa mai ta feshe jikinta da turaruka. Ta nufi wardrobe ta ciro wata atamfa doguwar riga ce wadda ɗinkinta ya yi kyau sosai, ya kuma kama ta sosai. Da ta saka bata ɗaura ɗankwali ba, ƙofar ta buɗe da key tukunna ta dawo ta bi lafiyar gadonta ta kwanta. Bayan ya dawo daga sallah bayan rana ta fito, direct ɗakin ta ya nufa, ko da ya murɗe ƙofar ya ji ta a buɗe, bai yi zaton hakan ba. Hakan ya sa sai da ya ɗan murmusa a hankali ya shigo ya yi sallama. Cikin baccin da bai gama tafiya da ita ba ta ji sallamarsa, zumbur ta tashi daga kwancen da take tana kallonsa. Sai da ya sake wata sallama tukuna ta amsa can ƙasan maƙogwaro. Har yanzu kallonsa take. Sai da ya ƙaraso kusa da ita ya zauna ya tsira mata na mujiya. Ita kuwa inda abin da ta tsana a duniya bai wuce a sa ta gaba ana kallon ta ba. Nan da nan idonta suka fara tara ƙwalla. Kamo hannunta ya ce, "Haba Dija, kuka kuma mene miki? Ni ban yi kuka abin da kika min jiya ba, sai ke ce za ki min kuka alhalin ban miki komi ba. Ko dai duk cikin rashin son ne?" Sunkuyar da kai ta yi ƙasa a hankali. Hawaye suka fara zubowa a fuskarta. Sakin hannun nata yi, bai ce da ita komai ba. Ya koma ɓangare ɗaya na gadon ya kwanta ya juya mata baya, a zuciyarsa na raya mishi abubuwa da dama a kan Dijan. Ganin ya bata baya ya sa ita ma a hankali ta kwanta, nan da nan bacci ya awon gaba da ita. Juyowa yana kallon ta, wani sabon son da tausayinta ne ya ji yana shigar shi lokaci ɗaya. Matsowa ya kusa da ita sosai yana kallon ta, shi ma bai san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba. Bacci sosai suke har ƙarfe 10:30 ba su tashi ba don gajiyar biki. Dr. Kabir daman ya ɗauki hutu ne na sati ɗaya. Nabila tun 8:30 ta fito saboda ta saba kamun ta tashi breakfast ɗinta yana ajiye a kan dining table, wanda Kabir yake fita ya siyo mata kafin ya je office kullum, don ita ba ta shiga kicin. Yau ga shi har 11 za ta yi bata karya ba, sai cika take tana batsewa. Ga cikinta kamar ya ci babu. Abinci ba irin kalar da babu a gidan, amma ta fi ƙarfin ta shiga ta girka su ci. Sai dai a siya kullum. Sai dai a siya kullum. Ta gaji da zaman jira, ta tashi ta koma ɗakin tare da ‘yar ƙwallarta saboda takaici. Dija ta fara tashi, ganin shi ta yi kusa da ita, da ƙyar ta ƙura mishi ido. Ta ƙura mishi ido tana kallonsa tana ayyana abubuwa da dama a zuciyarta. Motsin da ya yi ne ya sa ta da sauri ta tashi ta faɗa toilet. Sarai ya ganta lokacin da ta fara kallon shi, murmushi ya yi. Wayar ya duba lokaci, da sauri ya miƙe ganin har 11 za ta buga ba breakfast. Fita ya daga ɗakin ya nufi nashi ɗakin. A gurguje ya canza kaya ya fita siyar abin da za su ci. Bayan ya dawo kowanne ledarsa daban ya siyo. Ɗakin Nabila ya nufa, yau ko gaisuwa bai samu ba daga gare ta. Ya ajiye mata ledar ya fita. Ta bi shi da harara. Ɗakin Dija ya nufa, har yanzu bata fito daga toilet ba, ajiye mata ledar ya ita ma ya fita. Wanka ya shiga ya shirya ya fito a falo ya zauna. Nabila ta fito tana wani shan ƙamshi. Kusa da shi ta zauna duk da fushin da take da shi. Hakan bai hana ta zuwa gun shi ba idan Nabila irin mayun matan nan ne masu yawan son miji ya kwanta da su. Jiya kaɗai gani take kamar sun yi shekara ɗaya ba sa tare. Murmushi ya janyo ta jikinsa. Ran uwar gida ya daɗe, ya faɗa tare da lakutar hancinta. Sosai ta ji daɗin sunan, ta sake narkewa a jikinsa tana wani salo. Biye mata yi. Dija, bayan ta yi breakfast ɗinta ta tattaro ledoji da plate ɗin jiya. Ta nufo su waje don kai su mahallinsu, wato kicin, duk da bata san ina yake ba. Fitowa ta daidai taka falo ta yi mugun gani a cewarta.
Da saurinta ta juya za ta koma daidai nan flat ɗin. Daidai nan plate ɗin hannunta ya suɓuce ƙasa. Ƙarar shi ne ya sa dukkaninsu juyowa. Ba ta bi ta kan plate ɗin ba, da sauri ta shige bedroom ɗinta. Shi kuwa Kabir sam bai ji daɗin yanayin da ta same su a ciki ba. Nabila kan murna ne fal ranta, kamar ta taka rawa ma take ji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.